Wai zai iya raba ma iyalin shi gado kafin ya mutu? Tabbas an samu ɗaiɗaiku cikin magabata da suke da wannan ra'ayi, suna ganin za su raba gado musamman don jin tsoron abin da ka je ka dawo. Akwai kaman ƙananan yara da wasu masu rauni da ake ganin za a iya zaluntansu, saɓanin in shi mai gidan bai rayu. Akwai ko masu ganin a'a, a yi haƙuri a bari har a koma ga Allah tukunna, tunda shi Allah shi ya raba gado da kansa a cikin Alƙur'ani. To tunda ko shi Allah shi ya raba gado, to sai aka ce ka bari sai bayan babu kai sai a yi ƙoƙari a raba wannan gado. Ala ayi hal, irin waɗannan matsaloli matsaloli da suke ta'alluki da masalih, ana kallon me ke tafiya, me ke kaiwa ya kawo. Idan akwai tsoron wani abu da ake gudun zai samu, to dole za a yi ƙoƙari a san an raba kuma a san an damƙa ma kowa haƙƙinsa. Duk da tambayi ina so a ɗan ƙara faɗaɗa ta. Abu na biyu, akwai waɗanda ba su gado, waɗanda ake ce da su ish laka rizqun, ish adamul istihlal, sha shakku fi sabiqi min huma, la waladul li'an, ka kufuru kafirci, ra riqqu bauta, za waladul zina, qa qatilul amdi. Kaga waɗannan mutum bakwai ba su gado. To amma idan muka kalli a shi can adamul istihlal, rashin kuka da aka ce ya hana a yi gado, an haifi yaro bai yi kuka ba, kaga ba zai yi gado ba. To amma sai ya zamo shi magidanci ya mutu ya bar matansa da ciki, kuma ana tsoron in an jira ciki na har a haifu dukiyan tana iya tagayyara. Shi ana iya raba gadon ko ba za a raba ba? Malamai suna da ƙauli uku, malamanmu na Malikiya aure cewa lallai za a iya raba gado, in ji Shek Abdurrahman dan Qasim, ya ce amma a bar ma matar rabon, a bar ma ciki rabon mutum uku, don ba a san me za a haifa ba. Ya ce don shi a gabansa a zuriyansu mace ta haifi ɗan ɗa uku. An gane wannan. A Imamul Asbagh rahimahullahu ta'ala ko Imamu Ibn Rushd ya ce ana iya raba gado amma a bar ma ciki rabon mutum 10, saboda shi a gabansa akwai macen da ta haifi ɗan ɗa 10. Sai Sahibu Sahawi, malamin Iraki kenan na Bagadaza, shi kuma ya ce a raba gado amma a bar ma ciki rabon mutum 40. Ya ce dan a gabansu matan sarkin yaƙin Bagadaza ta haifi ɗan ɗa 40, haihuwa ba ɗaya. Wasu na wani gari Kwatarkwashi haka aka zubo su gaba ɗaya. Kaman shi malam in ya zo wannan kisan, abinda malam yake cewa, ya ce shi sarkin yaƙin na Bagadaza duk matansa ta zo haihuwa mace take haifa. To ranar sai abin da ake cewa kaman jarumtakan sai ta motso, tana fara naƙuda kawai sai zare takobi. Ya ce wallahi kina haihuwar mace ina saukar da kanki za ki tafi lahira. Ai da ta yi wani yunƙuri malam sai ta harbo ta jaka da aka zazzage, sai ga ɗan ɗa 40 a ciki. Sai aka zo da zi'iriya, ya ce a zo mun da zi'iriya, a zo da kuyangi. Aka ɗebo mata aka rene su. Malam ya ce abin mamaki, sai da Allah ya raya yaran nan gaba ɗayansu babu guda da ya ciwon kai. Sai da uban ya hau doki ya siya ma kowa doki, suka yi rawani suka zagaya cikin garin Bagadaza. Allah ya nuna musu wannan. Ai za a ba malam zai karkare mana wannan tambaya sai ayi addu'a. Na'am, insha Allah ta'ala. Na'am, a ba alƙali, ina ga za mu haƙura da wannan tambayan guda na rabon gado kafin a mutu. Insha Allah ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin. Eh, ga wannan microphone.
Ba ga hannu ba ta.
To ai a hada da waɗannan. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To da yake malam da ya yi bayanai waɗanda suke kuma haka suke ga shari'a.
Na'am.
Malamai sun yi saɓani game da cewa mutum ya raba gado. Idan an ce gado, shi gado sai an mutu aka raban gado, sai an mutu. Amma dai wannan kamar ya yi abin da ke maslaha, maslaha ce tsakanin wani shahi iyalansa. Saboda yana da wadata, kowane iban mashi abin da yake gani ya zai taimake shi haka. Sadda Allah ya mashi rasuwa ta wani abu zai rage, don da ya rasu bai da komi, tunda in yana zaune cikin gida.
Ya rasu cikin shi, kaga gidan har yanzu yana nan gado ne. Don ko ya ba wani gidan bai bayu ba, kaga har yanzu dai sai an ba gadon nan. Wannan dai a kira shi akan maslaha, ya yi don daidaita iyalin shi, ya ɗiba ba wanga, ya ɗiba ba wanga, kowa kowa da ya yi mashi tahas, ya keɓe mashi nashi.
Sai dai shi haya zai koma ya kama haya.
To kako suna yadda.
Ba zai yi ba gaskiya, ba zai yi ba.
Yawa, dole maslahar ce, ba raba gado, raba gado sai a mutu. Tun da Qur'ani haka ya zo da shi. Yusikum Allah fi auladikum li zakari hadhil unsayin in halaka laysa walad ko da sauransu dai. Ana dai maganar mutuwa shi din ne. Sannan abin da ya shafi ciki, bayan an rasu ana samun mace tana da ciki, shi ba ana wasu na ganin ana kula da shin idan matan nan ta haihu, cikin wanda aka bari masu gadon nan akwai wanda rabon shi zai rage ko ya karu. Kaga nan kamar kaddara miji yana da 1/4 ko rabi, idan matan nan ta samu ciki, tana in ta haihu, ba miji ba, tunan kamar da shi miji ko 1/4 ko rabi, kaga haihuwa ko kuma wani dan uwa wanda shike zai samu wani kaso idan ta haihu, ana ya nakalle shi, a ɗauke shi daga inda yake a mai shi wani waje. To wasu shi ka sa wasu malamai su ce a jinkirta dai ha a haihu, saboda nakal ɗin na cira ce shi daga wani rabo zuwa wani rabo, dole a yi haƙuri.
Yanzu akwai wani nan garin da ya kwanakin nan. Nan cikin gari ya bar kuɗi sun haura miliyan 100. Amma matansa guda kuma ɗan ɗa guda. Amma family suna da yawa, shi an zo sai a rinka marin yaro. Kai ka hana mu.
To wannan shi ɗin ne.
Saboda shi ya tare.
Saboda ya tare.
Ya tare.
Kaga irin da bata haihu ba ko kuma koka ba, kaga da sun samu dukiya.
Ai kuma an samu namiji.
An samu namiji, kaga ya kore su. To shi ne. Saboda haka dai bayanin haka yake. Sannan alhamdulillah, malam kayi bayanai wanda suke wanda ya shafi da yake dai ba lokacin abin shafi maulid ɗin nan. Wato na akwai wani littafi da na Malam Abdullahi, Kaful Ikhwan an ahlul Iman. Na ji watakila malam ya taɓa samun shi ko? To shi Malam Abdullahi ya yi duk abin da ba ka tsammani ya sa ciki, har maulidi din ya bayani shi. Kai ba shi ba, hatta haruk a zo ana zikiri ana motsi haka, malam girgiza, Malam Abdullahi ya bayani shi. Kaga ko idan wani bayan Allah suka bayani ga abubuwa, to kamata ya yi a yi taka tsantsan. Sannan Shehu Usman, Allah ya ƙara yadda da shi da rahama, ya yi bayanin maulidi da karhancin shi ko abin da sa za haram da sauransu, amma babu inda ya kai shi ga kahirci. Sai dai karhanci, in kai kaza to karhanci ya shiga, amma in kai kaza malam sai ya ce malam wani ya ce halan ne ayi, kaga yayi wankan hujja.
Shi uban tahiyan kai ne Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiya ya yi wannan bayanin. Kai malamai ba su da iyaka. Saboda haka duk yadda kaga mutane suna wani ga bayani, kamar dai bayanin malam ne, maki mai zurfafawa ko masoyi mai zurfafawa, to matsaloli ne na wurin bayanin da malam ke yi ɗin nan. Su ne babban matsala. Ba karatu ne wannan. Idan ka diba Shi'a, kaga masoyan Sayyidina Aliyu, amma gullat sun wuce wuri, sun zurfafa.
Su kuma Wahabiya.
Su kuma Wahabiya akwai gullat ko izalar gullat, sun zurfa ga kiyayyar, sun kai abin da bai kai ba. Sai ka kawo abin ka ce Kiristanci, ba su fahimta wasu shari'u da suka fito daga musulunci, asalinsu daga Kiristanci suke, zuwa Annabi aka gyara suka koma musulunci.
Da yawa abubuwan da suke kahin musulunci.
Kamar ɗan Fodiyo ai kaga ya bar al'adoji da yawa.
Yawa, ba sa ma shari'a ba. Da yawa wasu abubuwan sun fito ne daga Yahuda da Nasara da sauransu, da musulunci ya zo ya gyara su. Irin a ce rajamu ɗin, ga irin yanke hannun barawa, irin kaza, ga sunan duk kahin musulunci duk akwai su. Amma addinin musulunci da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka gyara su, aka za su canza ba a bi da shaidu da an tuhume ka kashe kaza ai. To amma haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an bi da shaidu, Annabi shi ya gyara, sai an samu shaidu, sai an samu tabbaci kudu abin za a hukunta gare shi. Kaga adalci musulunci kenan. Musulunci adalci ya kawo ga gyara abubuwa. Sannan mu wato bari saboda ba lokaci ba sai abin sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا في العالمين انك حميد مجيد. Allah shi ba mu lafiya, zama lafiya. Wannan lokaci da yanayi, Allah ka yi muna damuwanmu, Allah ka ba mu sauƙi. Wannan jiha ta Borno, Allah ba su sauƙi, Allah ya musu wannan masibu, kuma Allah ya yi muna abin da ke damu a nan. Albarkacin Fatihatul Kitab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 10 ga watan Rabiu Awwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1446, wanda insha Allah mafi yawa a irin wannan ranar ma mukan yi ƙoƙarin warewa ne don mu yi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma bana gashi ya zo mana da al'amura mabambanta, amma dai in Allah da za mu yi ƙoƙari mu samu wata rana ko sati mai zuwa ko wata rana dai wanda za mu ware don mu ƙara tunatar da kanmu akan sirar ma'aiki alaihi salam, domin suna cewa koyaushe ciwo ya maimaitu to babu laifi maganin ciwon ya sake maimaituwa. A tunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a rayuwarmu, ba sai shekara ba. Wajibi ne mu tuna da Annabi a duk sakan ɗaya na rayuwarmu, duk sakan ɗaya ka zamo kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi, domin duk abin da za ka yi shi ya koya maka. In abinci za ka ci, ga yadda ya ce a ci abinci. In sutura za ka sa, ga yadda ya koya maka a sa sutura. In za ka cire, ga yadda ya ce. In za ka shiga gida, ga yadda ya ce. In za ka fito, ga yadda ya ce. In za ka shiga masallaci, to akwai wanda baka tare da Annabi? To kaga kullum muna tare da shi. Saboda haka dole ne kullum ya zama tunaninmu da aikinmu da dukkan mulazama muna tare da ma'aikin Allah. Allah ka ba mu sabati. Allah ka ba mu sabati. Wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ka yaye damuwan da muke ciki. Allah ka ba mu sa'a ga abin da muke nema. Alfarma Annabi da iyalan gidansa. Jazakallahu khairan. Na'am. Allah subhanahu wata'ala, wato muna cikin Suratu Shu'ara, kuma muna cikin kisa mai ban mamaki, shine kisan Annabi Musa da Fir'auna. Kuma wannan yana nuna mana Allah shi yake ɗaukaka gaskiya akan ƙarya kowane lokaci, ko da ƙaryan ta gawurta ku sai ta koma ƙasa. Mai gida, barka shigowa, san da shigowa, masha Allah. Na'am, to muna aya ta 21. Allah ya ce: wa tilka ni'matun tamunnuha alayya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون.
Barakallahu fika. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba yana gaya mana irin wannan liqa'at, haɗuwa da ta faru tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Idan ba ku mance ba, mun faɗi haihuwa, ɗauko shi a cikin akwati, ko zamansa gidan Fir'auna da kuma renon da aka yi mishi. Ina ga mun kare wannan. To bayan wannan sai kuma shiga daji na Baƙibɗe. Mun karanta wannan? Mun samu matsalan Baƙibɗe lokacin da za a ɗauko icce. Annabi Musa ya buge shi kuma sai ya mutu. Lokacin da ya ce ma shi wannan Bani Isra'ila, kar ka sake biyo wannan hanya, san ga abin da ya faru. To a ƙarshe kuma shine ya fallasa Annabi Musa, ke cewa ga abin da ka yi ma wani jiya, ni ma so kake ka maimaita shi a kaina? To daga nan sai aka tabbatar da Annabi Musa ne ya kashe wannan Baƙibɗe. Don haka sai matsala ta sake juyawa kuma. A nan dai aka ba Annabi Musa shawarar lalle ya bar gari. Ya ce to ai bai san ina za shi ba. Aka ce a kama hanya duk inda ta bunjuma bunjum. Shine ya kama hanya ya fita. Allah yake cewa wa kharaja minha khaifan.
فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين.
Barakallahu fi. Allah yake gaya mana fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Ya fita Misira cikin tsoro, yana sanda, yana sanda a hankali a hankali, kuma yana addu'a, yana rabbi najini min alqaumi zalimi. Wannan addu'a in ka riƙe ta, babu wani azzalumi da zai yi tasiri akan ka, wallahi, ko Fir'auna ne. Duk wani azzalumi in ka riƙe wannan, wani yana binka da shari'a ministry, wani yana maka zato, riƙe rabbi najini min alqaumi zalimi. Amin. Allah ka tsare mu. Allah sai ya tseratar da kai. Annabi Musa ya ci gaba da wannan addu'a, shikenan kuma Allah ya tseratar da shi. Lokacin da ya tafi birnin Madayana, ya je gidan Annabi Shu'aibu alaihi salam, sai ce najauta min alqaumi zalim. Ya ce ai ka tsira, wallahi ka tsira. Allah yake gaya mana lokacin da yayi tafiya, yayi tafiya, yayi tafiya, sai Allah ya ce walamma tawajjaha tilqa al madayana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Da ya fara hango birni, ce Allah ka yi mun kyakkyawan masauki, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, rabbana anzil, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allah ka saukar da ni wuri mai kyau. Kuma sai Allah ya bashi gidan annabin Allah. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne, yana gwada mana dukkan mutumin kirki Allah ba zai walakantar da shi ba. Ko da ka bar garinku, in dai kai na ƙwarai ne, to duk garin da ka je suna ne garinku. In kai ba mutumin kware ba ne, mutumin banza ne, duk garin da ka zauna, ko da gaban uwarka da ubanka ne, wallahi walakance kake, kuma kai ba kowa ba ne. Don haka ake so kowa ya zama mutumin kirki. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil maqarin yaqtadi. Mutumin ƙwarai ya samu mutanen kirki ya laka da su. Wannan shine gaskiya. Allah kai mana jagora. To da Allah ya aiko Annabi Musa bayan ya baro gidan Annabi Shu'aibu alaihi salam, akan hanyarsa ta dawowa Allah ya aiko shi da shi da ɗan uwansa Annabi Harun. Duk mun faɗi wannan ko? An shigo gidan Fir'auna, sun aika suna sallama ma Fir'auna. Mun faɗi wannan? Muka ce kwanan su nawa? Eh, da suka aika ma Fir'auna suna sallama, kwana nawa suka yi a ƙofar gidan? Shekara guda. Muka ce sun ma haura shekara guda ba a musu iso ba, ana ta shiga da fita. Kuma da aka musu ison sai ya zama iso ne amma na bala'i. Akwai wasu zakoka da ya daure yana kallace da su. In ba a son ka shigo fadan, kana tasowa sai a sako su. Waɗannan zakoka suna tasowa sai ga suna shafa riguna Annabi Musa, suna godiya ga Allah, sun samu albarka, sun samu albarka. To daga nan fa hankalin Fir'auna ya tashi, ce waɗannan akwai abin da suke tafe da shi. Ai an gane.
Lokacin da suka zo, Fir'auna ya kalle su, shine yake ce musu: qala alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Duk mun karanta wannan. Sai Annabi Musa ke ce da shi me? Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukuma wa ja'alani min al-mursalin. A bakin nan muka kwana, haka ne? To yau za mu dora daga nan. Sai ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya. Ya ce wannan ni'imomi ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya mini, wanda Allah tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il, cewa Allah ya maka ni'ima a kana ta bautar da bani Isra'il. Asaluhu tamunnu bihani alayya, kana gori, kana walakantar da jama'a bisa ga wannan ni'imomi da Allah ya maka. Kamar nan martani ne Annabi Musa yake mayar ma azzalumi. Bayanun ne litilka ni'ima, ga wannan ni'ima, ai ittakhastumuhum abidan, kun riƙi bani Isra'ila a matsayin bayi. Ana haka nan Allah ya baka ni'ima kuma ka walakantar da masu gari, wannan ba daidai ba ne. Walam tasta'abadni, wato walima tasta'abud, dan me kake bautar da su bisa ga wannan abu da Allah ya baka? Qala fir'aunu, sai Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam da yake ce masa Allah ne ya aiko ni wurinka in zo in gaya maka a narfil bani Isra'il, ka saki bani Isra'ila da ka ɗaɗɗaure su kuma ka ba zalunci. Annabi Musa gayin wannan maganar, sai Fir'auna ya mai da martani, sai ce wa ma rabbul alamina? To wane ne rabbul alamina? Tunda ka ce rabbul alamina ya aiko ka, waye shi? La haula wala quwwata. Allah sarkin haƙuri.
Gaskiya.
Allazi qulta innaka rasul, innaka rasulahu, kai kace mana kai manzon sa ne. Ayu shay'in huwa walima lam yakun as-sabilu lil khalqi ila ma'rifati haqiqatihi ta'ala wa inna ma ya'rifunahu bi sifatihi? Ajabahu Musa alayhi salamu bi ba'dha. Yace to ai ka gaya mana ina Allah yake, kuma ya siffarsa take, kuma ya kalan saƙon da ya baka zuwa gare mu yake. Ka ji ba? To yanzu yana tambayan Annabi Musa waya Allah yake, waye Allah, me gwargwadon ƙarfin mulki, fawa na Ubangiji. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce rabbu samawati wal ardi. Kana tambayan waye Ubangiji na? Ya ce i. Ya ce to shine ubangijin sammai da ƙasai. Fir'auna dai ya sani sama ba tashi bace, ƙasa ma ba tashi bace, duk da yana ce musu ana rabbukumul a'la. To amma duk da haka Fir'auna, ka san ba kai ne ka halicci sama ba, kai ne da ƙasa ba. Kuma Allah ma ya gaya mana wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Barakallahu fik. Allah ya ce da zaka tambayi kafirai na farko da na ƙarshe, man khalaqa samawati wal ard, wai waye halicci sammai da ƙasai, la yaqulunna Allahu. Sai su ce maka Allahu. Wannan suna na Allah babba ne, Allahu. Allah ya ba mu iko riƙe shi. Allahu, Allahu, Allahu. Da za ka tambaye su man khalaqa samawati wal ard, wa ya halicci samai da ƙasai, la yaqulunna, za su ce maka Allah ne. To kai Fir'auna, ga Annabi Musa yana gaya maka Allah. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su. Ai khaliqu zalika in kuntum muqini, idan da gaske kai gaskiya kake nema. Bi annahu ta'ala khaliquhu fa'aminu bihi wahdahu. Da ka Fir'auna, wannan shine Allah kuma shi kadai ne, wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. An gane? Wannan shine Allah. In kana tambaya akan Allah, za a ce maka huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. In kana tambaya akan Allah, za a ce maka shine wanda laisa lahu qablun wala ba'dun wala fawqun wala tahatun wala yaminun wala shimalun wala yuqalu mata kana wala kaifa kana, kawwana al-akawana wa dabbara zamana wala yataqayyadu bi zamanin, la yaf'alu amma yaf'alu wa hum yaf'alun.
Allahu akbar.
Wannan shine Allah. In kana son ka tabbatar waye Allah, za a ce maka shine laysa li awwaliyatihi Ibtida'un wala li akhiriyatihi inqiba'un. Farko ne amma wanda ba ta da farko, kuma ƙarshen Allah ba ta da ƙarshe. Don haka shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, ba a halicce shi ba, shine yayi halitta. Bai da mata, bai da ɗa, bai da ƙani, bai da wa, bai da jika, bai da tattaɓa kunne. Saboda haka dukkan al'umma halittunsa ne, bayin shi ne. Don haka shi kenan, magana ta ƙare. Wannan bayin na Allah, kaga al'ubudiyya, kaga Allah shine wato mahalicci, mu kuma dukan mu bayi ne. Da haka zaka ji annabawa gaba ɗaya su ma a bayin Allah, ƙala inni Abdullah. Lokacin da suka ga Annabi Isa, Annabi Isa ya yi magana yana jariri, sai gaba ɗai Yahuda sai suka ruɗe, suka ce kai, innahu ibnullah, ai Annabi Isa ɗan Allah ne, saboda ruɗe wanda suka yi. Amma da farko ai ba haka suka ce ba. Da farko tuhuman mahaifiyansa suke yi da zina, suke ce mata ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ubanki fa ba fasiki ba ne, uwarki ba mazinaciya bace. Mafhumi yana nuna me? Yana nuna ita suna tuhumanta da wannan. Kamar mutum da kuka faɗa da shi sai ce ni kowa ya san ba shege ba ne. To na in ka kai shi kotu, kai tsaye alkali zai hukunta shi, ya ce maka shege. Sai kowa ya san ni ba ɓarawo ba ne. Mafhumi ya nuna kai ɓarawo ne. Kwarai, kamar abin da ake cewa kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Yanzu ga Annabi Isa ana tuhumar mahaifiyarsa, kuma yana ji yana jariri. Don haka lokacin da aka zo, kai, Allah shine Allah. Wato wani abin mamaki, sun ruɗe wanda suka yi maganar da Annabi Isa ya yana zanin jego, yukallimun nasa fil mahadi wa kahala, yana zanin jego yana magana, yana jariri yana magana cikin tsumma. To amma wani abin mamaki, shin yin magana yana yaro shi ya ja kafirai suka ce shi dan Allah ne? Ita iya yiwuwa abin tsoratar da su yayi, mamaki ya wuce hankalinsu. To amma wani abin mamaki, kafin faruwan haka bai wuce da kwana 40 ba, akwai wata waƙiya da ta faru a nan a cikin ƙabilarsu na Bani Isra'il. Akwai wata mata tana bauta ma Allah, ita rahiba ce. Yunwa ya koro ta, tana neman abinci, ta gito wani shago, sai aka ga kaya sun ɓace, sai aka ce ga ɓarauniyan nan. Aiko sai aka sa yaran gari aka yi ta binta ana jifa, ga ɓarauniya, ga ɓarauniya. Ga wata mata ta fito bakin ƙofar gida tana shayar da ɗanta nono, sai ta ce ya Allah, ina roƙonka kar ka mai da ɗana irin wannan matan ɓarauniya. Sai yaro ya tsinke nono ya ce wallahi umma ba ɓarauniya ba ce, Allah ya ba mu albarkacinta. Ai malam, gaba ɗaya 'yan jagaliya malam, kowa sai jikinsa ya sanyi dan duk sun ji magana. Ce wallahi ba ɓarauniya ba ce, ƙazafi ne ake mata. Ita ko ana binta ta fito wajen ibada tana ta hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa Allah kamun mafita, Allah kamun mafita. Kawai sai ga Allah madaukin sarki an ɗaka Allahu allazi an ɗaka kulli shay. Kawai sai ga Allah ya sa jariri yayi magana. An gane wannan? To na farko kenan. Wannan fa a kusa da gidansu Annabi Isa waƙiyan ta faru kafin a haife shi. To sai kuma ga wani mutum ya sake fitowa, shi kuma basarake ne, ya hau doki, ya sa kaya na sarauta, yana ƙasaita, yana ƙafafa a bayan ƙasa, yana alfahari, yana hura hanci. Da ya wuce kawai sai wannan mata ita ma tana shayar da ɗanɗanta, ta ce ya Allah ka mai da ɗana irin wannan ƙasaitaccen basarakin. Yaro sai ya saki nono ya ce kada Allah ka mai da ni irin wannan, Allah kar ka mai da ni irin wannan basaraki. Manzo Allah ya ce innahu kana jabbaran fil ard. Annabi ne ke ba mu labari. Annabi ya ce dan me yaro ya ce kar Allah ya mai da shi? Ya ce saboda wannan sarkin jabberi ne, mai kama karya ne, ba mutumin kirki ba ne. Ai an gane wannan. To kenan yanzu a nan dai zamo dalili dan Annabi Isa ya yi magana yana yaro a ce shi dan Allah ne? Kaga ba dalili ba ne. In ko dalili ne, to ya kamata 'ya'yan Allah ya zama suna da yawa. Ai an gane karatu. Waɗannan duk hadisai sun tabbatar mana da su, suna daga cikin waɗanda suka yi magana suna yara. Abinda tarihi yake fitarwa, a farko zaka ga an fidda hadisi ya zo da mutum shida da sunayensu. To amma a yanzu masu bincike na ƙwaƙwaf suka ce jariran da suka yi magana suna yara sun kai mutum 12.
'Yan ƙananan jarirai wanda suka yi magana suna jarirai sun kai mutum 12. Ƙwarai, wa shahida shahidun min ahliha. Ƙwarai da gaske. Qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idhum alaiha. Wannan duk suna cikin jariran da suka yi magana suna yara. Ga kuma Hizqil, wannan matan tashi mashida, da kuma wannan ɗan jaririn nata da ya magana shi ma fil mahad, shi ma yana goye a bayan uwansa ya magana. Akwai su dai daban-daban wanda suke nuna mana mamakai daban-daban na Allah. To su annabawa abubuwa da yawa yakan yi, wato siryan yana gudana a hannayensu. Don haka yanzu ga Annabi Musa, ga Fir'auna. Annabi Musa ya faɗa, Fir'auna ya faɗa. Yanzu Annabi Musa yana da shekara 40 Allah ya aiko shi. Amma abin da zai ba ku mamaki shine, shin yin maganan ma da Annabi Musa yake da Fir'auna ya faɗa ya faɗa, billahi azim ya nuna Annabi Musa annabin Allah ne. Domin kuwa ba wai Annabi Musa ba, an gane, yin magana da irin su Fir'auna gaba da gaba, wallahi sai ka shirya, sai ka shirya. Domin su ba zaune suke ba, ba zaune suke ba. Yanzu bari ba da wani misali. So nawa yanzu zaka je gida in kuna da shari'a a kotu, a yi ta maka ƙarya da safe gidanku. In ka je ka ce ma alƙalin kaza, ka ce ma alƙali kaza, alƙali ya sha rawani malam, da ya daka maka tsaro ƙaryan da aka shirya ka manta shi. Wallahi an manta. To kaga ina kuma ga irin waɗancan tsawa kawai zai maka duk abin da aka shirya maka na shiriri ta, sai ga mutum ya fara kame kame na to wallahi Allah ya taimake ka, an dai kaza kaza. Shi ne alƙalin sai fahimci to wannan ya ruɗe, bari mu bari in ya dawo cikin hayyaci ne sai a yi magana da shi. To kaga wannan in ka kalla da ka ga cewa su ma manyan mutane Allah ya riga ya fifita su akan ƙanana. Shi yasa magana da su gaba da gaba, ka kalli sa'in sa'in Annabi Ibrahim da Namaruzu, wannan yana nuna maka abin al'ajabi da mamaki. Haka na Annabi Musa da Fir'auna, wannan yana nuna maka abin al'ajabi da ban mamaki. Allah Ubangiji ka ba mu galaba, Allah ka taimaki gaskiya akan ƙarya. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. An ja ku?
Na'am.
Qala fir'aunu liman hawlahu. Eh, haka ne, an ja shi.
Na'am.
Ko ba a ja ba?
An ja shi.
Yawa. Qala fir'aun, fir'auna sai ya ce liman hawlahu min ashrafi qaumihi, wato ya ce ga jama'an da suke gefensa. Dan Fir'auna yana zaune ne a fada, duk manyan fada gaba ɗaya sun kewaye, kowa ya zauna, ana jin Annabi Musa da Fir'auna suna chapter. Fir'auna yake tambaya Annabi Musa, wai waye Allah? Shine Annabi Musa ya ce masa rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. In har za ku yarda to shine mahalicin samai da ƙasa. To qala fir'auna, sai Fir'auna ya ce liman haulahu, ga jama'an da suke bayansa, sai ce ala tastami'un, shin ba za ku saurare shi ba? Kamar yana nuna magana can da bai ma kamata a saurare ta ba. Ala tastami'un jawabahu alladhi lam yudabiq as-su'al, wai tambayan da Fir'auna ya ce amsan da Annabi Musa ya bashi wai bai muwafaka da maganan ba. Ai shi dama makarici haka yake. Tun da yanzu misali ai an gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaba daga suka ce ma ji ita na bi shay'in. Annabi fa zo da Qur'ani, amma suka ce wallahi mu baka zo mana da komi ba. Yanzu Qur'ani ba komi ba ne. Eh, la in jitama'at al-insa wal jinnu ala an yatu bimithli hadha al-Qur'an la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira.
بمثل هذا
Amma sai suka ce ma ji ita na bi shay'in. Kaga wannan maki ba ka yake. Qad tunkiru al-aynu daw'a ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'amul ma'i min sakam. In an ce wannan makiyinka ne, wato malamai ne suke siffanta makiyi da masoyi. Suka ce idan wannan makiyi ne, idan ka yi aikin alkhairi guda 100, ka yi aikin alkhairi 100 ba ɗaya, sai ka yi kuskure ka yi aikin shari guda ɗaya. Idan maki ne in ya zo sai ya ɗau sharin ya lalata 100 ba ɗayan gaba ɗaya. Duk aka ce to ai mutumin kirki ne kaza, ya ce to amma fa kuma yana kaza, da wannan kaza zai ta nike ka sai ya ga ya kai ka ƙasa. Shi ko masoyi idan kai aikin laifi guda 100 ba ɗaya, sai kai aikin alheri guda, to zai yi ƙoƙari ya riko wannan alherin guda sai ya ga ya wanke maka 100 ba ɗayan nan gaba ɗaya, ya mai da kai mutumin kirki. Ƙwarai haka za ka ga su makiya da masoya akwai bambanci sosai. Shine Annabi sassan yake gaya masa Sayyidina Ali, ya ce mutum biyu za su halaka a kanka. Ya ce aduwun galin wa muhibbun qal, akwai masoyi wanda ya wuce gona da iri da ko makiyinka wanda ya wuce gona da iri. Ƙwarai.
Yanzu malam, da a ce ka zauna da maƙiyinka wanda ya wuce gona da iri da masoyinka wanda ya wuce gona da iri, da wanda ya kamata ka zauna? Ka yadda a ce yanzu ga wani nan kana ƙawa'idi ne, ya ce ya rantse da Allah kafi Imamu Maliku gane fiqh saboda soyayya. Magani. Shi kuma wannan ka haddace mutasar, ya ce na rantse da Allah ko tsarki bai iya ba. A ce ana son ka zauna da guda cikin su, wannan fa ka san kan ba ma ka kawai yayi dan ba can ba ne, amma dai kana da ra'ayin ka zauna da shi, kana da ra'ayin ka zauna da shi. To kaga irin waɗannan abubuwan su ne abin da suke faruwa. Muhibbun galin wa aduwwun qalin, maƙiyin da ya wuce gona da iri da masoyin da ya wuce gona da iri. To kaga dukan su dai an samu akasi kenan. Na'am. Qala rabbukum ko shine ai. Fir'auna sai ya ce ma mutanensa waɗanda manyan gari kenan, ya ce ala tastami'un, ba za ku saurari Musa ba ku ji abin da yake ce muku? Qala, sai suka ce ko qala Musa rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalun awwali, ubangijinku ubangijin uwayenku na farko, ubangijinku ubangijin wato uwayenku na farko. Shine wa hadha wa in kana dakhilan fi ma qablahu yaghizu fir'aun walidhalika. Wannan magana ta farkon nan ta buge ta daka zuciyar fir'auna, bai ji daɗin ta ba. Dan me za a ce masa rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma? A'a, shi yana ganin ai shine rabbus samawati wal ardi. Ka san ya ɗauki kansa kuma ya san ƙarya fa yake. Wata rana wata mata saniyanta ya mutu, tun da safe ta zo gidan fir'auna tana ta sheka kuka. Shine sai Hamana ya tare ta, ya ce ina zaki? Ta ce sa'ina ne ya mutu, wallahi ina so in je wajen Allah ya raya mun sa'ina. Shine Hamana ya ce to yi haƙuri, shekaran jiya aka raya shanu, da shekaran jiya kika zo to da an tayar miki da shanunki, amma yau kam sai dai ki yi haƙuri, amma ki jira duk da za a rayar da shanun za mu aika miki. Ta ce to na ko gode. Shine bayan ta fita sai Hamana ya shiga fada, ga fa manya duk a zazzauni. Sai Fir'auna ya ce wai ita matan can da ka tare ta menene, me yasa baka bata ta ƙaraso ba, me ke tafe da ita ne? Ya ce ai kaji kaji, sa ɗinta ya mutu, ta ce za ta zo wajen ka karaya mata sa. To sai na ce mata ai shekaran jiya karaya da shanu kaza. Ya ce to me yasa baka batta ta ƙaraso ba? Ya ce in ta ƙaraso me za ka yi? Ya yi shiru. Ya ce kana iya wani abu? Dole ya shiru, shi ma ya san ƙarya kai ƙwarai da gaske. Kai, wato ka san su fadawa, malam fadawa, Allah ya sawaka, sun fa san ƙarya ce, sun sani, wallahi sun sani. Amma ba fari ya gyara maka abin gaba ɗai, wallahi shi hankalinsa a kwance ƙwarai da gaske. Kai, wato ba fari, malam ba fari ƙarshe ne. Na ba ku kisan wani mutum da ya zo ya ƙani ne da wa shi ƙanin shi adda kuɗi, shi kuma wani talaka ne. Irin wannan kwanukan na wahala, wani ya zo ya gaida ƙanin, shi ne su ‘yan fada nan ƙofar gida ce, a mai gida me ya ci maka riga nan gefe? Ya ce wallahi kusa ne. Ce wallahi ƙarya kake, wallahi kusu bai ce riga. Aka ƙaryata shi, aka gwale shi a wurin. Ashe ƙanin yana cikin gida ya ji an yi mawa ne kaca kaca. Shi ne shi kuma da ya fi su abin nan sai ya fito da ƙotan gatari, ƙota yana fitowa sai ya fara bala'i ƙofar gida yana ta faɗa. Shine su ƴan maula suke cewa su fadawan kenan, Allah ya taimake ka, me ke faruwa ne? Yace jiya aka siyo mun gatari sabo, yau gashi an wayi gari da safe kusa sun shanye ruwan gatarin sun bar mun kota. Nan ƴan fada suka ce Allah ya taimake ka, ƙaramin aikin kusu kenan. Ce wallahi ranka ya wallahi ƙaramin aikin kusu ne maka haka. Amma fa gawa ne kuma zaune a wurin, an ce kusu ya ci riga, suka ce ƙarya ne, kusu bai ci riga. Kai malam, Allah ya sawaka mana. Wato kuɗi malam, kuɗi suna kai mutane har inda baka tsammani. Laulahu lam tuqda yaminu sadiqi wala badar muzlimatan min zalimi. Allah ka samu gama lafiya. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalun awwalin, ubangijinku ubangijin uwayenku na farko da na ƙarshe. To qala sai ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Fir'auna fa yake mai da amsa. Annabi Musa da ya faɗi wannan kalman, Fir'auna ya ce da manyan gefensa ala tastami'un, ba za ku saurari maganan da ya faɗi ba, kamar dai azon yana nuna ba gaskiya ba ne. To shine sai yake ce masa To tunda ka ce rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin, sai ce qala inna qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalun. Ubangiji na kuma shine ubangijinku kuma shine ubangijin uwayenku na farkon ku da na ƙarshen ku. Wannan duk Annabi Musa yake mayar da wannan amsa. Qala, sai Fir'auna ya dawo saboda maganar ta bakanta ma Fir'auna rai, sai ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Wannan manzon da aka ce an aiko muku mahaukaci ne. Fir'auna ya ce ma Annabi Musa mahaukaci. To ai ya ce mai kafiri can baya. Eh, inda yake ce mai kafiri, wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta min al-kafiri. Eh, ƙwarai da gaske. Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta min al-kafiri, haka ya ce mai. Sai ka ja mana gaba. Qala rabbul mashriqi wal maghrib, ina ga maka ja shi.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Na'am.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين.
Barakallahu fi. Wato kaga Alqur'ani kenan. Wallahi kaman ga abin yanzu ake yin sa, kaman yanzu ake yin abin. Allahu akbar. Qala, sai ta inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Wannan manzon da aka turo muku mahaukaci ne, Allah ya aiko muku mahaukaci. A'a. Qala Musa, Annabi Musa ya ce rabbul mashriqi wal magharibi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Yace ne tunda ka tambaye ni wa ma rabbul alamin, to ina gaya maka shine ubangijin gabas da yamma da kudu da arewa in kuna da hankali. Kun san duk ba na Fir'auna ba ne, haka ne? Annahu kazalika fa amanu bihi wahdahu, ku yi imani da shi shi kadai. Qala Fir'auna li Musa, sai Fir'auna nan kan hushin yayi hushi, yanzu zai mayar da raddi mai zafi. Sai ce la in ittakhadhta ilahan gairi, idan ka kuskura da kai da dan uwanka kuka ce kuna da wani Allah banda ni, to la aj'alannaka minal masjun, wallahi sai na daure ku a kurkuku. Na kai da ashe kurkuku ya daɗe, an daɗe da kurkuku. Subhanallah. Kaji tun lokacin ya ce wallahi zan daure ku a kurkuku, zan daure ku gidan ko da yake kurkuku tun Annabi Yusuf ai. Ƙwarai ƙwarai da gaske. Kaga Annabi Yusuf ko yana gaban su nesa nesa ba kusa ba. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Yusuf akwai tazara sosai. Tunda in ka ɗauki kisan shi Annabi Yusuf alaihi salam, shine wanda ya auri ita Rahamatu, wannan matan da ta so ta yi zina da shi. To sun haifi ɗiya huɗu. Daga cikin ɗiyan da suka haifa akwai ita Rahamatu, shi Annabi Yusuf kenan. Ya haifi Rahamatu, ita kuma Rahamatu ita ce ta haifi Annabi Ayuba. To haka abin ya yi ta zama salsala salsala. Shi Annabi Musa jika ne na shi Annabi Yusuf, amma jika can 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 an tafi. Eh, ƙwarai da gaske. Tunda kaga bayan an haifi Annabi Ayub, sai abubuwan da haka suka ci gaba da tafiya can kabira an kabirin. Sannan aka samu shi Annabi Musa daga cikin jikokin Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam, ko in ce tattaɓa kunne tattaɓa kunne kenan. To amma kaga tun a wannan lokacin akwai kurkuku, akwai gidan yari, ƙwarai da gaske. Na'am. Sai ga Fir'auna ya hasala, ya ce wa Annabi Musa in ka kuskura ka riƙe wani Allah ba ni ba, to zan saka kurkuku. Kana sijnuhu shadidun yahbisu shakhsu fi makanin tahta al-ardi wahdahu la yubsiru wa la yasma'u fihi ahada. Kurkukun Fir'auna na zalunci ne. In Fir'auna ya garkame mutum, kurkuku ne cikin ƙasa, baka ji baka gani, iska bai shigowa, babu haske, kuma babu alamar rahama da tausayi. Shine wata Allah ke cewa wa Fir'auna zil autad.
وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد.
Barakallahu fik. Allah yake gaya mana kurkukun Fir'auna. Sai Allah ya ce wa fir'auna zil autad. Fir'auna ma'abucin maruruwa. Wato a gidan, a kurkukun nasa akwai wani turke, turaku ne yayi guda huɗu, sai aka baje turakun ciki. Idan mutum ya yi laifi a turakun, sai a kwantar da mutum rubda ciki, sai a miƙe shi, a bankare shi a ƙasa, sai a samu masu zuga zugi, sai a yi ta hura wuta. Haka mutum zai ta tsiyayewa har sai an wayi gari gaba ɗai. Bayan ya ɗau gargaran mutuwa, akwai narkakkar dalma, sai a watsa masa gaba ɗaya, sai naman ya zagonye, sai kashi kawai. Ka da Fir'auna yake mutane. Fir'auna mugu ne fa. Shi yasa kaga duk abin da ya ce ai ba a ji ba a gani, saboda in ka kuskura ka ja ya ja, to sai an samu ƙalubale. Amma kuma wallahi bai hana kuma ya ja aka ja din. Ana gaya maka duk bala'in ka, wallahi sai ka faɗa wani ya faɗa. Wannan kuma sunnan Allah ce. Saboda haka sai dai ka haƙura. Sai muna raye a yi kaza, kuna raye kuma sai abin ba yadda kuma ka iya. Wannan sunnan Allah ne. Yanzu da ka riba ka ga iyakan bin Allah, annabawan Allah, sai ga shi gidan Annabi Nuhi an haifi kafi. Innahu laysa min ahlika innahu amalun Ghairu salihin.
ghairu salihin.
Ka gani mace, ka ga matan Annabi Ludin, sai ga ta ta zama fasika. Mace ba inda ko kusanci na sa a gyaru, to da ba a samun matan Annabi ta samu kanta cikin irin wannan. Kuma Allah yana nuna mana ba kusanci ba ne, ba matsayi ba ne, ba kaza ba ne. Sai ga matan Fir'auna ita kuma ta zama waliya siddiqiya.
Allahu akbar.
Kai, da Allah zai aiko annabawa mata, wallahi da matan Fir'auna tana ciki, saboda ita ta kai matsayin ana mata wahayi, ana mata wahayi ƙwarai. Da ita matan Fir'auna da Nana Maryam suna na Khadija, duk sun kai matsayin da ana musu wahayi personally ƙwarai. Shi yasa zaka ga Annabi ya kira na Khadija sayyidatu nisa'il alami ƙwarai, kafin a haifi Fadimatu ne. Annabi ya ce alkumalu minar rijali kathirun, manya a cikin maza wanda suka cika 10 ba tara ba, Annabi ya ce suna da yawa. Ya ce wa ma kamula minan nisa'i illa salasu, babu waɗanda suka kammala a mata sai kwara uku rak. Shine Annabi ya ce akwai Nana Khadija da Asiya da kuma Maryam inna Annabi Isa. Aka ce wannan hadisin an yi shi ne kafin a haifi Nana Fadima. Dan daga baya hadisin ya sake maimaituwa. Annabi ya ce alkummalu minar rijali kathirun, ta ce wa ma kamula minan nisa'i illa arba'un, wanda suka cika a maza suna da yawa, amma a mata sai huɗu rak. To da Annabi ya ci faɗi Asiya da Maryam da Nana Khadija, sai ya ce wa Fadimatu binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan lokacin da Annabi ya zo yin wafati, a rashin lafiyansa na wafati, ya kira na Fadima, sai ya gaya mata wata kalma, sai ta fashe da kuka. Can sai ya sake kiranta kuma ya sake naɗa mata, ya raɗa mata wata kalma, sai aka ga ta kilkice da dariya. Shine Nana Aisha take cewa don Allah na haɗa ki da Allah ki gaya mun me Annabi ya gaya miki. Tace wallahi ba zan faɗa ba, in tona sirrinsa yana raye. Tace ba zan iya wannan. To maganan da bata faɗi ba kenan sai bayan Annabi ya yi wafati.
Allahu akbar.
Nana Aisha ta ce to har yanzu fa ina kan bakana, to tunda yanzu bai raye ki gaya mun don Allah me ya ce miki. Ta ce to maganan farko da kika ga ya gaya mun na yi kuka, ce mun yayi wannan rashin lafiyan da ya kwanta ba zai tashi ba, shine na fashe da kuka. Ta ce to, ya ce to kuma na biyu da ya sake gaya mun, ya ce in yi haƙuri, cikin iyalinsa ni ne zan fara riskansa da wata 6 bayan ya yi wafati, zan je in same shi cikin rahamar Allah. Shine sai kika ga ina dariya, ina farin cikin ni ma zan tafi inda yake ƙwarai. Sai a matansa kuma ya ce a cikin matana kuma wanda za ta riga haɗuwa da ni bayan na yi wafati, wanda ta fi ku dogon hannu.
Allahu akbar.
Dogon hannu, ɗulul yadi. Shine mata suka zo tsakar gida suna ta kacici kaci, duk wanda ta miƙe hannunta ba a gane ba, ashe Maimunatu ne ko Zainab ce. Ashe Annabi yana nufin ɗulul yadi, yana nufin wanda tafi ku yawan kyauta, yawan kyauta yake nufi. To cikin matan Annabi akwai wanda ta kai ƙarshe wajen kyauta, duk wanda zai aure abubuwa su rikice sai a zo wajenta. Ita tunda tana da matsayi, sahabai duk 'ya'yanta ne, tunda duk matan Annabi uwayen muminin. To sai ta nemo maka tallafi. In ba ta samu ba, ta ce ka jira in Allah ya kawo abu yanzu yanzu, to kai ne na farko wanda za a bin, har layi ake bi, har layi ake bi.
Wallahi malam, kyauta bai rage arziki. Wallahi kyauta ba ta rage arziki. Don haka Allah ka ba mu ikon yin kyauta. Allah ka hore mana kuma ka ba mu ikon yi, kuma ka samu ayyukan mu su zama khalisan liwajhikal karim. La in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Qala, sai annabi, qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce, awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Yanzu Fir'auna, waɗannan tambayoyi da kai mun tun daga wa ma rabbul alamin har ya zuwa wannan kalma da na gaya maka, rabbul mashariqi, qala rabbul mashariqi wal magharibi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilu. Fir'auna, sai Annabi Musa yake ce masa, awalau ji'tuka bi shay'in mubin, yanzu ban zo maka da hujja ba, ban zo maka da hujja ba, ai burhanun bayyana ala risalati, yanzu wannan bai isa ka gano cewa ni Allah ne ya aiko ni ba? To kaga wannan magana Fir'auna yana da ja a kanta. To kasancewan inda za mu shiga yana da tsawo, za mu tsaya bakin nan. Allah ya kai mu insha Allah sati mai zuwa, in mun samu time muka samu dama, ina so ma in ɗauko kisan gaba ɗayanta mu baje ta. In muka baje ta awwaluha ila akhiriha kawai sai mu ci gaba da tafsiri. E, za mu ɗauko, in muku mance ba, muna filin Gunza shekara 5 da suka wuce mun taɓa yin wannan kisan. E, ko can cikin Suratu Ali Imran ne ko wani abu mai kama da haka. To abinda annan kenan. To insha Allah ta'ala za mu zo mu karkare wannan kisa in Allah ya yarda, Allah ya fahimtar da mu ya samu gani. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana daga cikin annabawan da suka yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, kuma alhamdulillah an samu nasara. Kuma yana nuna mana ita rayuwarmu gaba ɗaya rayuwa ce ta gwagwarmaya, sai mu yi ta haƙuri. Kun ga muna cikin kwanuka masu nauyi a wannan lokutan. To amma alhamdulillah duk nauyin waɗannan kwanuka jama'a, wallahi ba su hana mu muka yi karatu ba. Mun gode ma Allah. Duk yanayin da muke ciki ba su hana muka fito sallan Juma'a ba. Alhamdulillah. Ana cikin yanayi na damuwa ƙwarai jama'a, ga yunwa, ga fatara, ga basussuka, amma alhamdulillah yan uwa an riƙe wuta. Kuma koyaushe aka yi yunƙurin za a haɗu a makaranta a majalisi, to sai inda wuri ya kasa. Abin da nake mamaki, yau nan da asuba sai da masallaci ya kasa ɗauka saboda karatun hadisi da ake. Ko da za mu fito wuri ya makare da ɗan adam. Kaga kuma gashi ba a mai karatun ba, amma ba zai hana kuma duk makon da ake kuma ka isko mutane haka ba. Kaga wannan yana nuna maka me? Yana nuna mana alhamdulillahi mun gode ma Allah. Don wanda ya samu kansa cikin irin wannan zumran, wallahi ba abin da zai ma Allah sai godiya. Eh, sai godiya. Domin ita ni'ima ce, ba za ka gano ni'ima ba ce sai in ta kucce maka. Ba mu fatan ta kucce, ba mu fatan ta kucce. Allah ya gaya mana, la in shakartum la azidannakum, in kun gode zan ƙara muku. To alhamdulillah, Allah mun gode. Kuma a babi na ni'ima, na tahaddusi da ni'ima Allah, kullum so ake ka zanki kallon na ƙasa da kai don ka ƙara yi ma Allah godiya. A ɓangaren duniya, a ɓangaren duniya ana son kullum ka zanki kallon na ƙasa da kai sai ka yi ma Allah godiya. A ɓangaren lahira so ake kullum ka zanki kallon na sama da kai sai ka ƙara yin ƙoƙari don kai ma ka samu abin da ka samu. Allah ya sa mun gane wannan. Eh, to wannan shine ka'ida, shine tsari. Don haka mu ƙara godiya ga Allah ko mu ƙara ɗaukan azama. Lokutan da duk muka san lokuta ne na liqa'at wanda ake haɗuwa ana tattauna Allah da addinin musulunci da shari'ar musulunci, to mu yi ƙoƙari mu ga kanmu a cikin irin wannan zumra. Allah ka ba mu sabati akan haka. A abu na biyu, kamar yadda muka ce muna cikin wasu manyan kwanuka waɗanda aka samo aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kwanuka ne masu albarka ƙwarai. Kuma duk shekara wannan duk wanda yake tare da mu a wannan makaranta ya sani, kamar sunna ce ta wannan makaranta, sunnan makaranta ko mu ce al'adar makaranta. Duk shekara in irin wannan mako ya zagayo, muna yin ƙoƙari mu samu wasu lokuta da muke tunatar da kanmu siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dukan mu shaidu ne akan haka. To kuma wannan shekarar tunda Allah ya nuna mana muna cikin rayayyu, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu sa'a, za mu yi ƙoƙari mu samu wani lokaci daga cikin lokuta, sai mu yi ƙoƙari mu ayyana ko mu zauna mu tattauna abubuwa da suka shafi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ko mu dage mu yi koyi da shi. Shine babban dama fa'idan siran Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine babban fa'ida na siran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne mu girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma fahimci matsayin Annabi ba na wasa ba ne. Yanzu za ka ga da yawa Majalisar Ɗinkin Duniya tana da ranar marayu, ranar masu ciwon suga, ranar masu ranar kutare, ranar kaza, amma sai kaga ba Mu musulmi ya za a yi ba mu samar da ranar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam? Wallahi jama'a, ko da babu nassi cikin muraya waɗannan lokutan, to lokaci yayi na wallahi dole saboda lalacewar tarbiyya mu san abin da muka ɗora 'ya'yanmu a kai. Ana kallon yanayi, ba wai sai abin da nassi ya zo da shi. Yanzu misali, nassi ya zo da aje maka a jirgin sama? Ai bai zo da shi ba. Nassi ya zo da ayi karatu a littattafai? Nassi bai zo da shi ba. Kawai ana karatu ne a fi zamanin farko, kawai da ƙwaƙwalwa za ka zo kawai kai ta yi kana haddace abinka. Amma yanzu dole aka fitar da funun, ce wannan nahawu ne, wannan fiqhu ne, wannan kaza ne, wannan zamanin sahabbai duk ba su san wannan ba. Kawai abin haka ake baka shi madarasa. To amma yau gashi dole aka fitar da waɗannan funun. Saboda me? Saboda yanayi da ake kallo. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. To amma ni sai in yi ta mamaki, wallahi malam, tunanin mu shin toshewa ne yake ko da gangan ne ko dai wallahu alam, ba mu san menene ba. Yanzu yau muka yi sallah wanda masallaci nan garin Gusau, abin ya bani wallahi kaɗan da an yi faɗa, wallahi ƙiri zai rage a yi faɗa. Limamin malam ya hau kan maulidi da masu maulidi, bala'i kawai yake ta, yana ta bala'i. To ni abin da nake ta mamaki, shin idan har akwai wani abu da za a zaga cikin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan mimbarinka da kake wannan abin ba zai sa a gyara ba. Masu yin abin nan duk tare da su ake. Ta me yasa ba za a same su a ci to ga kuskuren ku wuri kaza da kaza, me yasa ba za a gyara? Don Allah an ci gaba ko ba a ci ba? Sai in ga da an wuce wurin. To amma abin da bai da amfani, dan wallahi wannan ne abin da nake ɗauka bai da amfani, domin wannan maganganun da ake akan mimbari, don Allah zai sa masu maulidi su bar maulidi? Kaga hasali ma sai dai su ƙara bazama. Akwai wasu abubuwa da suke faruwa na ababin da'awa wanda mutane ba su sani ba. 'Yan Shi'a sun samu ƙarfi cikin waɗannan kwanuka daban-daban, kuma ba a sani ba. Wallahi maƙiyan 'yan Shi'a suke tallata Shi'a. Da yawa an samu waɗanda suke ɗariƙu mabambanta, sai ka ji an ce ai su wane ma muna musu tuhuman 'yan Shi'a ne, su wane ma muna musu tuhuman 'yan Shi'a ne. Sai ka ji mutum ce to barin dawo ma in yi bincike kan Shi'an, kuma in shiga Shi'a in ga abin da za a yi. Shikenan kuma sai a tafi. Kaga anan ka fa ƙara ma da'awar Shi'a ƙarfi, baka sani ba. To wasu abubuwan da muke na da'awa, na wa'azi, wallahi in ka tsaya ka yi nazari sai ka rasa gane to wai wace manufa ma ce ake so a cin mata ciki, kuma wa ake so a ganar da shi wanda bai gane ba. Wannan yana da abin mamaki da al'ajabi. Abin da fa ya zamo idza jaa ma la budda to minhum fa marhaba bihi hina yati la yazalu wala ila. Akwai wani malami Kano da ake ce masa Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa. Ahmad Bamba dan Ghana ne nake ganin ko? Dan Ghana ne, zaka ji Hausansa ma irin na mutanen Ghana. To akwai wani dan kilif da ake sawa yana magana, yana cewa wai ku ba ku da watan da kuka rena kuke raddi sai watan da aka haifi Annabi ma masu maulidi. Yace ku fai a hankali. Yace domin sukan ku ga maulidi zai kai ga sukan ku ga shi wanda ake maulidin. Wallahi haka ina ga akwai wanda suka ji kasa din. To amma ka san shi da yake dattijo ne kuma malami. Idan shi in mutum ya zama malami, kafansa ta tsaya akan ilimi, to za ka ga maganganunsa ya saba da wanda ba malami. Kwarai da gaske, maganganunsa ma za ka ga sun canza. In ka matsa ya ce da zagin masu maulidi, ya ce to fa za ka, ya ce su masu maulidin nan, ya ce shin uwayensu suke maulidin ko malamansu? Aka ce a'a, Annabi ne. Ya ce to wallahi ka kama bakin, in baka yi ka yi shiru. Ya ce in baka yi ka yi shiru, sai ka ga abin zai fi zama daidai. Kamar yanzu abin da ya shafi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, me aka ce mana akan sahabbai? Sai aka ce wal imsaku amma shajara bainahum. Yin shiru kan abin da ya gudana tsakanin sahabbai shine alkhairi, shine alkhairi. Amma an yi shiru, ai ba a yi shiru ba. Da yawa akwai malaman da ke buɗe abin gaba ɗai, amma don girman Allah jama'a sun taɓa ce riba? Wallahi ƙarshen ta shirun da shine alkhairi, shiru shine alkhairi. Saboda me? Saboda tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat. Al'umma ne sun tafi, kuma mu a datse iyakacin ruwan, ya zama aikin ba zai, wato ruwan ba za su iya sake samar da irin wannan cutarwan ba. In ba ku mance ba, ga yadda tarihi ya nuna, Maiduguri sau uku kenan wannan karon ana musu irin wannan ambaliya. An yi shekara 30 da suka wuce an yi, sa'an nan kafin shekara 30 kuma wasu shekaru kamar 15 da suka gabata an sake yi.
Kamar da yanzu kenan wajen shekara, a cikin shekara 45 zuwa 50 an maimaita ambaliyan so uku a cikin birnin Maiduguri. To amma ba a taɓa yin wanda ya muni kamar wannan ba, saboda waɗancan an ci gidajen da yawa, amma lokacin garin bai kai haka ba. To a yanzu babban abin da suke buƙata abinci. Abinci mu ya kamata nan mu samu abinci mu aika musu da shi. To sai zama nan kowa mu ma ta kansa yake, kowa ta kansa yake. Yan uwanmu ne musulmi, mu ya kamata mu haɗa mai naira mai naira 2 mu samu abin da muka tura. Amma wallahi dole mu haƙura mu ce a yi musu addu'a, a yi musu addu'a. Saboda yanzu nan da za mu ɗebe hulunan mu mu zaga, da wuya mu wuce haɗa 50,000. Eh, Malam Musa ya ce za a wuce haka ko? Za a wuce haka 50,000? To ni da zan ga da za a wuce haka nan ƙwarai da gaske, saboda yanayin ne ana cikin ƙura fa, ana cikin ƙura. To in ka ce 50,000 ne, to me za a yi da 50,000? Saboda musiban ta wuce tunani ƙwarai da gaske. Wato mai gida, abin har yanzu fa tsaye suke. Inda duk aka kwasa aka tafi gudun hijira, su ma ruwan sun je sun haɗe wurin. Magana da nake da ku yanzu haka, Maiduguri sai cikin kwale-kwale ake yawo. Wallahi baka isa kai yawo cikin garin Maiduguri ba sai cikin jirgin ruwa. Saboda haka yanzu waɗanda suke kan benaye su ne ake ta bi da kwale-kwale da ake ta kawowa, ana ta saukar da su. Ɗazun na wani ma abu da ya faru, wani kwale-kwale an ɗauko mutane an cika, sai suka bugi wata katanga, sai suka kife gaba ɗaya, sai suka kife gaba ɗaya. Ɗazu ɗazun nan waƙi an ta faru. Amin ya rabbal alamin, amin amin. Al'amarin ya wuce duk tunani. Inda gwamnati ta yi sansanin gudun hijiran, inda aka tattara mutane, kafin ka ce wani abu sai ga ruwan sun sake mamaye wajen kuma. Wato wannan lamarin malam akwai ban tsoro sosai cikin shi, akwai ban tsoro. To muna roƙon Allah ya kawo sauƙi. Sannan akwai mutanenmu na garin Gumi, su ma ambaliyan nan ta taɓa su ƙwarai da gaske. Garin Gumi abin ya yi muni yadda duk baka tsammani. To sai kuma garin Kano, a Kano sama da mutum 40 fa suka mutu akan ambaliyar ruwa su ma abin, da kuma Jigawa su ma duk ana buƙatan addu'a ga 'yan uwa musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare gaba, kuma Allah ya mayar da alkhairi. Domin shi in ka kalla irin abin da ya faru mana nan na ambaliya, ambaliya fa kawai cikin gida. Akwai wata ambaliya da aka yi mana har yanzu ba zan mance da shi ba. Mun yi hasaran da watakila sai dai a lahira za mu maimaita shi, saboda wasu takardunmu da duk muka tanade su da wasu tariwa da wasu littattafai gaba ɗaya malam sun halaka. Wallahi ambaliya na ɗan lokaci takaitacce wanda ba a wuce awa 1.5 ba a yin su har ƙare su, amma wallahi hasaran da muka yi har yanzu ban mance da su. Komi na takardunmu, littattafai, ba ni manci a ɗakin mu kawai sai da muka yi baro uku na littafi, baro uku ana kai su ana tona rami ana zuba su, gaba ɗaya sun lalace. To ina ga irin wannan abin da ya faru a Maiduguri, gidan Shehun Borno babu shi, kotu babu ta, asibitotansu gaba ɗaya, General Hospital gaba ɗaya sun tashi. Kasuwan nan Monday Market, ka diba ka ga wannan kasuwar duniya ce, an wayi gari duk abin da yake cikin Monday Market ya lalace. Akwai mutum ɗaya a shagonsa yana da kaya sama da na biliyan 30, babu ko tsinke da za a iya fitarwa a cikin Monday Market, komai ya lalace. Kaga wannan musiba tana da yawa, tana da yawa ƙwarai da gaske. Masallacin Sheikh Abul Fatahi na Maiduguri, shi ma masallacin in kaga yadda ruwan suke toroko ciki ne, duk da shi nan gefe ne an samu wasu wurare da ake ta samun yan gudun hijiran kuma suna samu suna fakawa. Wani fa sai dai a hau saman katanga a yi ta zama sama. Al'amura dai ga sunan sai dai addu'a. Kuma babban abin da yake da ban tausayin shine wallahi duk aka buga abinci kawai suke nema, don Allah a taimake mu da abinci, don Allah abinci. A Maiduguri gaba ɗaya babu abinci, duk inda ka san an tanadi abinci, abincin ya bi ruwa. To kuma kaga suna buƙatar ruwan sha, saboda duk ruwan da za a sha yanzu kwalara kawai za a ɗauka. Don haka kaga akwai buƙatar fiyo wata, suwan wata, motoci da za a zinki kai musu daga garuruwa. To waɗannan al'amuran su ne abin tausayi da 'yan uwanmu na Maiduguri suke ciki. Ya Allah muna roƙonka Allah ka yi musu mafita. Ya Allah muna roƙonka Allah ka musu mafita. Ya Allah muna roƙonka Allah ka musu mafita. Ana ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman, amin amin.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ƙara shirin zuri'a malam. Ya ƙara ba mu albarkarsu. Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da aka saba a kowane mako ana aiko da tambayoyi zuwa ga malam na abin da ya shafi al'amura na ibada da al'amuran yau da kullum.
Wannan tambaya take cewa, "Assalamu alaikum malam, barka da Juma'a. Don Allah malam, zan iya raba wa iyali na gado? Mutum zai iya raba wa iyalin shi gadon shi kafin ya rasu ko?"
Na'am.